Lokaci ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda muke kawo muku daga cikin talabishin na Sunna TV. Ni wanda nake jagorantar wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo. Muna nan tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take zuwa wannan fili domin ba da amsoshi da kuma fatawa ga bisa abin da kuka aiko mana ko muka hango a cikin al'umma. Malama Juwairiya, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allah. Yau muna da wani tambaya wanda nake ga ya shafi mata da yawa.
Sosai.
Domin kuwa tambaya ne akan maganan aikin ya mace, wanda wata ta aiko tambaya akan cewa tambayoyin kusan iri biyu ne, so na yi converting ɗinsu ya dawo guda ɗaya domin ya samu ansa, don abun duk kusan iri ɗaya ne. Mai tambaya ta farko ta ce ta yi aiki, ta yi karatu, kuma tana da sakamako mai kyau, amma kuma mijinta ya hana ta aiki.
Na'am.
Sai ita kuma mai tambaya ta biyu ta ce ita kuma ta gama aiki, tana aiki din, amma kuma tana son ta bar aikin, amma mai gidanta ya hana ta. To a malama, tambayan da nake a nan waje shine, da yawa akwai wanda zaki ga maybe a tunanina na tambaya na farko, wanda yanayin yanda su mata da suke aikin, yanda suke wakiltan kansu da iyalansu a wajen aikin, maybe shi yake ba da barazana ga mazan wasu su bar matayensu su yi aiki.
Ma mazajen. Tabbas.
Yes.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Haka.
Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa.
Haka.
A wannan fili namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Yau tambaya ya zo da barazana, don za mu ce tambaya ce mai barazana gaskiya.
Gaskiya dai kam.
Wanda yanzu mun shiga wani duniya wanda mata suna neman 'yancin kansu. Kowace mace ta ce za ta neman 'yancin kanta. Kuma abin da ya sa mata suke neman 'yancin kansu a wannan zamani shine saboda sake layin da maza suke yi da yawa.
Haka.
Maza suna sake layi. Mun manta da huɗuban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a ban kwana game da mata, a lura da mata.
Alaihi wasallam. Haka. Haka.
Mace dai ka ita ma tana cikin wanda take taka rawan gani a cikin al'umma.
Haka.
Mace tana da cikin wanda in aka mata tarbiyya ana samun ci gaba ƙwarai da gaske wanda zai amfanar da al'umma.
Haka.
Sannan idan ta ɓace yana taɓa al'umma ƙwarai da gaske.
Sosai kuma.
Sannan ya kamata mu san cewa mu mata muna da rauni. Muna da rauni tunda aka ce mana arrijalu qawwamuna 'alan nisa, maza su ne sama da mata.
Sama sosai.
Sai Allah ya ce bima fadallahu ba'dukum ala ba'din, sai ce wa bima anfaqu min amwalihim. Ce maza su ne sama da mata saboda abin da suke ciyarwa kamar na dukiyarsu Allah ya ba su of great. Wani wannan yana da kuɗin ya ciyar da shi, wanda ba shi da shi wai ya ce of great, kowa da shi. Mata su ne ƙasa da mata, domin in aka ɗaura aure, miji da ciyarwa da shayarwa da suturatarwa da kula da lafiya da komi yana ƙarƙashin wannan mijin.
Haka.
To sai muka zo sai suka sake layi. Maza yanzu zaki samu mace tana da lafiya sai ya barki.
Haka.
Ya gwammaci ya tara kuɗin ya je ya auro wata mata ya kawo. Ya kawo. Sa'annan yanzu har maza mitin suke yi, su sun fi son su auro mata mai aiki.
Haka.
Saboda za ta je ta yi aiki ta samo kuɗi, abubuwa zai ragu.
Haka.
Zai wani lokacin ma sai ya miki wayo akan kuɗin ki ma ya karɓa.
Haka. Haka.
To saboda irin fita da mata suke aiki, su kuma kin ga fita aikin nan, wani lokacin zaki ga mace in ta fita aikin nan kin sa hijabi har ƙasa, za a sa wannan mata mai kama kai ne, ba za a je da ita ba, su ba za ma su ɗauke ta ba.
Ba za su ɗauke ta ba.
Sun fi son su inda masu ɗaukan aikin su ga eh mata bazar bazar ta fita, a'a kin sa gyale kin rataya a wuya, kin feshe turare, kin sa jan baki, kin iya karairaya, kina waye, to za a je da ke.
Haka. Eh.
Wani lokacin a wurin aikin idan aka je sai ki je ki samu namiji, mazan da suke wurin wallahi manta suke wai matar aure ce.
Haka ne.
An haɗa ki ga wani har za ki tashi sai ya buga miki bayan ki, namiji ya buga miki bayan ki.
Uh-oh.
Akwai wacce ta gaya min tabo, ta ce saboda sake irin namijinta take sabo, ta ce za ta yi kwalliya ba zai ce ba, za ta yi wa ba, ta ce zai kama hanya ya tafi a gida ya yi wayo. Ta ce tana da son yin lalle ita.
Haka.
Ta ce ranar wata rana ba ta mantawa a inda take kullum wani mutum ne in ya ganta a ofisin kamar oganta ne.
Mm. Haka.
Idan ta sai ce a wance yau ma an yi sabon lalle ne, sai ya ɗauko kamar 20,000 dubu waye sai ya bata kyauta.
Kaga yana abu.
Saboda haka kulli yaumin tana so ta yi lalle, dan ta duk lokacin da ta yi lalle tana so ya gani.
Shi nata mijin bai ma damu ba.
Eh, bai damu ba, tana son ya ga lallen.
Mm. Haka.
Kin ga irin wannan shedan, kin ga idan ya gilma za a samu tashin hankali. Ɗaya kenan.
Sosai kuwa.
Abu na biyu shine wannan ayyukan da ke wani aikin da za mace za ta je ta yi, sai kiga za ta bar mijinta, ba za ta yi tafiya da mijin nata ba, da wani za ta yi tafiya.
Haka.
Wurin aikin da wani za ta kama ya ta tafi har su je su yi kwanaki.
Haka.
Har su yi kwanaki a wajen aiki. Za a tafi, a'a, za a je a yi sati 2 ba a ma Najeriya.
Babu.
Za a shiga jirgi tare, a kwana a hotel tare, a tashi tare, a shiga mota tare, a yi activities tare, komi da kika sani tare za su yi, tare za su yi.
Haka.
Na bayan wannan za a je ne kawai wani lokacin sai kiga sai dai ta yi wa mijinta waya. Yanzu kika san zaman kanta take, ta yi ma mijinta waya ta ce to tafiya ya kama mu fa, za mu je wuri kaza da kaza da kaza da kaza, a kama hanya a tafi.
Haka.
Kin gane wannan? Za a yi wannan, shikenan ta kama hanya ta tafi. Wani lokacin za ki zo ki samu wata har neman asiri take akan mijinta don kar ya magana abin da za ta yi. Abin da za ta yi.
Ikon Allah.
Wani lokacin za ta gaya miki ta fi son oganta ma su yi tafiya da shi saboda ogan ya fi complimenting ɗinta da gayanta da waye da waye.
Ga haka.
To mu duba mu gani. An kira mu mata masu rauni. Tabbas wallahi Hajiya Bilki, akwai aikin ma da kwata-kwata bai kamace ya mace ba.
Mace ba, gaskiya dai kan.
Kwata-kwata ma aikin bai kamace ya mace ba kwata-kwata. Idan mun so Allah, mun bi sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu, dole mu yarda da gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Dole kawai mu yarda da gaskiya. Idan har mun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka Isra'i da Mi'raji da shi ya ga mata su suka fi yawa a cikin jahannama.
Alaihi wasallam. Haka.
Wani lokacin sai ki duba ki gani ita
Haka.
matar sai ki ga yanayinta duk ya canza, kawai ba ta son zaman gida. Ke mata da aka ce miki ke mai rauni, da ake bibiyar ki ake ce miki ke mai rauni, sai ki zo ki samu kawai kin fita daga wannan tsarin kwata kwata, kin fita daga wannan tsarin. A'a, kina banga, ki sha kwalliyanki, ki rataye gyallen ki, duk abin da kika ga dama kina tafiya. Miji zai zauna ya zama kamar wani gabu around ya zauna. To yanzu idan aka zo a matsayin ki na ya mace, za ki tashi ki fita ki irin wannan tafiye tafiyen ki, duk abin da kika dama haka a kama duk ana tafiya. Kuma wannan shine mijin aurenki. Mijin aurenki ya zauna yana abin da ya ga dama, ya zauna yana abin da ya ga dama, yana nashi kina naki, yana nashi kina naki, ƴaƴa kuma an bar su sakalai.
Yana yin nashi kina naki.
To idan muka ce wannan sai mu duba mu gani, sai ki ce za ki samu clique din gidan nasu, gidan su mata, wani lokacin sai ki samu kwata-kwata dama ba masu addini ba ne, su ma ba masu addini ba ne. Don na taba ganin wani gida da akan chatting da daddare ƙarfe 1 ƙarfe 2 ya ce wa mijin, ya ce har kai ka isa ka hana ta chatting? Ya ce baka isa, ya ce it's a free world, tana da yancin kanta. Ya ce har ka isa, wai ya kai kara matarsa tana chatting. To kin ga irin wannan bai isa ya ce ba za ta yi aiki ba.
Ko kaɗan.
I still insist, matsalar da muke samu guda ɗaya shine ba mazajen ba sa riƙe amanan da Allah ya ba su.
Ya ba su.
Ba sa taɓa riƙe amanan da Allah ya ba su.
Gaskiya.
Kowa yana so ya huta, kowa yana so ya tuwa. Dukkan mu ba mu da ilimin zamantakewa. Wannan shine masifar mu ko da yaushe. Yanzu kuma wallahi a fita aiki ya zama ruwan dare gama duniya, ya zama ruwan dare gama duniya. Kowa za ta ce na je na yi first degree, na yi second degree, na yi waye, idan ta ya buɗe shi za a ajiye ta gida ba ta zauna ba.
Ai yanzu mazan sai su ce su ba za su auri 'yar scholarship ba. Wanda su za su sa ta ta makaranta, su za su nema mata aiki.
Yawwa, yawwa,
A'a.
sosai, ready made
Gwamma ready made. Wanda ta yi ta gama makaranta, iyaye sun sha wahala, kuma ta riga ta samu aikinta. In ta shigo kawai sai dai ta ɗaura a zauna a yi budget, me za ki ɗauka, me zan ɗauka, ga wani mazan ma kenan.
sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kin ga irin wannan, malama.
Kuɗin makaranta, akwai wanda ma ta ce min, ita kuma ta gaya min, ta ce min kuɗin makaranta za a raba ne, ya ce ke ki biya na boko, ran biya na islamiyya, islamiyya ma bare bare ba sai ya batta ta je ta yi.
Eh. Eh. Sai ƙarshen ta, haka ne.
Zai zauna shekara 10 bai taba mata zani guda ɗaya ba.
Haka.
Kin gane? Zai zo ya zauna, abincin gidansa ma ba zai siya ba. In ta yi magana sai ya ce ba kina da kuɗi ba?
Haka.
Sai ta zo ce tana da kuɗi.
Eh.
To wani lokacin sai ki samu don ko suna aikin ne suka gani haka, ba sa ɗaukar responsibility abin da ya kamata su yi a rayuwarsu, ba za su ɗauka ba.
Gaskiya kam haka.
Kuma an ce kai maza suna sama da mata ba don kuma saboda Allah, abin da Allah ya arzuta da shi na ciyarwa shine mai kuɗi zai baki gida, zai baki sutura, zai baki wayewa, duk wayannan abubuwan zai baki. To Hajiya Bilkin, an zo an ce yanzu ba zai yi ba, sai ki zaki zauna ka mutu ne?
Kuma lokaci za ki ga abin da matan take kashewa ya fi ƙarfin salarin da take samu.
Zaka mutu ba. Ya fi ƙarfi kai, ba abin da ya dame shi.
Amma ga namijin da kuma bai ma sani ba, bai ma san da haka ba, malama.
Wani yana gani ya sani.
To.
Akwai gidan da na sani, bari baki wannan labarin, abin tsoro, abin mamaki.
Haka.
Baya ba su kuɗin abinci, amma za a masa farfesu kala biyu kala uku, zai zo za a zuba musu, zai zo kuma ya sha ya tashi ya tafi.
Shikenan.
Wacce take bashi, yana da mata guda uku, wayannan bin za su yi, ba aiki suke ba, ba sana'a suke ba, amma zai zauna ya ci. Ba kuma zai tambaye su ba.
Ikon Allah.
Za su sa sutura, wanda sutura in dai namijin gaske ne da ya san me yake, ya kamata ya san me yasa ta sa wannan suturan, waya baki, dole ya bincika. To wannan abin shine da yake bibiyar mu, sake layi ne.
Haka.
Sake layi ne, ba wani abu ba ne, sake layi ne.
Haka.
Kuma zaki samu haka za ta zo ta kama hanya, ina gaya miki nan, sai a zo ko wai waya za ta yi wa mijinta, ya ɗauke ta a mota ko sun mai oga ya ɗauke ta sun tafi, sai ki gansu very close da oga.
Yeah.
Wani abin da wani ya faru wata rana, ogan kawai ya ɗauki waya, shi ɗayan ogan ya ashe mijinta ne ya je office, mijinta ne ya je office, sai mijin irin ya mata surprise ɗin nan ko kamar ranar yawwa, sai ya kama ta ta bai haka, sai ta ce kai da Allah ka bari, bari a gama meeting mana, kaza kaza.
Eh.
Ta ɗauka ogan ne yake riƙe ta, ashe mijinta ne.
Eh.
Kawai sai a kunnen miji.
Sai a kwana namiji. Kin ga ta saba, kin ga ta saba. To matan mu kuma mu da namu. Duk aikin da zaki je yi, duk aikin da zaki je, in dai zaki sa hijabi, a ce ki cire hijabi, to ba aiki ba ne ba.
Haka.
Duk aikin da zaki je ki ɗauki ido kamar manya, ki sa ki shamfata jan baki, ke ne wannan kina tafiya ki feffeshe turare, to ba aikin Allah da Annabi zaki ba.
Gaskiya dai kam.
Ke ma kin san dai akwai matsala. Idan kika riƙe mutuncin kanki, Allah subhanahu wataala zai riƙe miki mutunci.
Sosai kuwa.
Kwanaki can wata ran, ban san ko a nan ba ne, na taɓa wani a media house ne, na taɓa ba da wani misali. Wata ne take ba da labari, ta ce suna nan a Nijar ne ma, ba a Najeriya ba.
Eh.
Ta ce a Nijar ne suna aiki, inda suke aiki gabaki ɗaya ba a bari su sa hijabi. Ita wannan da aka ɗauke ta, hijabin ta har ƙasa.
Haka.
Hijabin ta har ƙasa, ita wannan da aka ɗauke ta hijabin ta har ƙasa. Sai mutumin aka zo haka haka ne suka ce, to mutuwa aka yi miki, ya zaki sa hijabi? Ta ce a ita mutuncinta, in za a kore ta, yake niyyarta da alheri ne. Dukkan wurin babu mai sa hijabi har ƙasa, ita kaɗai ne mai hijabi har ƙasa.
Haka.
Kuma shi baturen sai ya batta. Ana nan da aka zo za a yi azumi washe gari, sai dukan suka fara sa sutura suna canzawa, suka fara sa kaya suna canza, suka fara sa kaya suna canza haka hijabi.
Eh, eh,
Sai ce, a me ya same ku yau kuka canza kuka sa hijabi irin na hajiya wacce? Sai suka ce ai saboda gobe azumi ne.
eh.
Sai ce duk wacce ta sa hijabi a cikinsu zai kore ta, don wannan ita ne musulman gaskiya, dukkan su munafukai ne.
To, yes.
Haka ya ce musu, dukkan su munafukai ne. Ya ce wannan ta cire. Kin ga wannan guda ɗaya, wannan ta fito daga aikin, tana nan ta fito daga, ta matse wando, ta sa wando, tsirecin ta a buɗe haka tana tafiya.
Haka.
Shikenan sai wani yana sai da irin naman na, ashe a wurin da yake sai da nama akwai naman alade. Sai su suka zo suka zai sayar da naman alade, zai sayar da kare, zai sayar da wawa. Sai suka zo sai ya ba su gashin, sai ya ɗauki na alade sai ya ba su. Da wannan mai hijabi ta zo sai ya data, sai ce a'a, wannan ba naman, wannan ba na shanu ba ne, ga na shanu, wannan ke musulma ne, ki siyo, kar ki siyo wannan. Kin gane wannan?
Eh, eh.
Ba su yi nisa suka mu ma musulmai ce a wannan ba shigan musulunci ba ne, ba shigan musulmai ba ne. Kin ga wannan ya nuna mana yau mata nawa ne suke da kamun kai a cikin wannan society?
Ko kaɗan.
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin, inji Aisha ta ce mafi alkhairin mace shine mace da ta zauna cikin gida ba ta ganin wasu mazaje, ita ce mafi alkhairi.
Very few. Very few.
To in ko mafi alkhairin mata kenan, yanzu kin fita da safe, wata za ta tashi tun ƙarfe 7 ba ta dawo ba sai ƙarfe 10 dare, wai ta tafi aiki goma, kuma ba wani mijin ba ruwansa ma, yana kicin yana dafa ma yara abinci, kawo kuɗi kawai.
In ma yana gidan kenan.
Ina jin ko a previous program ne muka yi, kyautan ma in ta ɗauka ta maka kyauta ba sai ce wannan shaddan zaki bani bai mun ba, ki canza, ba abin da ya dame sa.
Sosai kuwa. To malama, in yana ma gidan kenan, in ya fita ta fita, 'ya'yan they are on their own.
To they are on their own. Wani lokacin zaki samu za ta kama hanya ta fita, za ta kama hanya ta fita, yana ta banga kawai kawai ni ina abin ba abin da ya dame ni, sai dai kawai a ta bani in za ta bani. Haka ake rayuwar, ba wan ba kanin a cikin rayuwar, ba wan ba kanin a cikin rayuwar, haka ake fama.
Haka ne.
To gaskiyan al'amari dole mu duba, in muka tauna mu ciza, mu mata ne.
Haka ne. Haka ne.
Yau ana bibiyar mu, ki ga mata babba da sugar daddy, what do you call it, boss da sugar daddy. Wata zaki samu mai aikin office ɗinsa shine, ki tambaye ni mana dalili, miji ne zai yi wata 6, wata 7, shekara babu mu'amalan aure da matarsa.
Haka. Ta kuma ta fita tana mu'amala da wasu maza.
Ta fita ta yi mu'amalanta lafiyar ta kuma ya ganta lafiyar ta kalau, ba abin da ya dame shi. Ba abin da ya dame shi, hankalinsa kwance. Ya je shi kuma ya je shi ma office ɗinsa, sakatariyarsa shine. Kai kana ɗaukan zaka ci bulus ne a gaban Ubangiji?
Mace ce. Haka ne. Ko kaɗan.
Wallahi ba za ka ci bulus a gaban, ka ɗauka kana cin bulus a office ɗinka, to kai ma matarka tana nan ana maka fama. To wannan dalili ne mazaje kuma da suke aikin gwamnati, su kuma suna ganin duk wannan abubuwan da ake a idan su ne.
Sosai.
Hajiya Bilki, ji tsoron Allah, mutumin da yake aiki a office ya ga irin wayannan abubuwan suna faruwa, sai zai bar matarsa.
Haka. Haka.
Ya san tunda su suke zama su zo su yi hira.
Su suke sosai.
A'a, wannan matan fa tana da kaza da kaza, kai ma ka je. Haka za su faɗa da kansu, su yi tallanta, sai su je kaza kaza. Ni na ganta kaman kamewa kai na ƙarya ne. Je mun kwana hotel kaza da ita, mun kwana, kai ma ka je. To haka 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 za a yi ta yi, haka za a yi ta yi. Wani wata rana ya je ya ɗebo budurwan shi, shi ma mijinta a wurin aiki, ita ma oganta ya ɗauke ta, sai ga su a hotel ɗaya sun haɗu.
Shi kenan.
Sai ga su a hotel ɗaya sun haɗu. Me kika zo yi? Ta ce kai ma me ka zo yi? Ga irin guts irin wannan. Me ka zo yi? Me kika zo yi? To wannan shine dalili yawancin maza gaskiyan al'amari ba sa son matan su su yi aiki.
Suna ɓata dama ga wasu mata na garin.
Sun ɓata dama ma ga wasu mata na gari.
Gaskiya ga wasu da za su iya fita su yi aiki domin Allah.
Kuma abin da muke faɗa, wasu matan ma, Hajiya Balki, wasu matan ma su ma dole su gyara fitansu. Gaskiyan al'amari dole kawai mata su gyara fitansu. Amma wata za ta gaya miki ita ba ta iya sa hijabi ba. Ba za ta sa hijabi ba, kuma kwalliya na zaki ga tana tafiya a hanya tana cin cingom kakakas kakakas kakakas, tana yi tana wani iri. Ta ɗauki yanzu ma don wulakanci ma bara ma ta sa gyalen ma ta rufe jikinta ba, a wuya za a sa gyalen a rataya shi a wuya haka tana tafiya da shi.
Stand well.
Eh, wai stand well, wai sa gyale ba, wai shi stand well, haka za a sa stand well a rataya shi ta kama pin, ko haka ne ba, sai ki ga tana kama hanya tana tafiya.
Sosai ka.
To shi kuma wannan da baya son matan shi ta bar aiki, ita kuma watakila tsoron Allah ne ya shige ta. Kin gane irin wannan abun?
Maybe ta ga abubuwa.
Ta ga abubuwa ya fi ƙarfin ta, Hajiya Balki. Ta zaga ta zago, ta ga cewa Idan har ta ci gaba da wannan aikin, zai hallaka ta.
Mm.
Ko kuma wataƙila wanda take aikin akwai barazanar lalacewa a tattare da ita.
Mm.
Akwai barazanar lalacewa, ita ce za ta bari. Shi kuma goga ya ce ba za ta bar aiki ba.
Mm. Haka.
Haka ne ko?
Mm.
Goga ya ce ba za ta bar aiki ba. Dalilin da yasa goga ya ce ba za ta bar aiki ba, saboda ana rage masa kuɗin shinkafa, ana rage masa kuɗin abinci, kuɗin makarantar yara.
Da kuɗin makarantar yara.
Idan ta bari, ya za a yi?
Mm. Mm.
Yanzu idan aka tashi ma, barin gaya miki, sai ya hana ke, misali kina matarsa ta fari, zai hana ki sana'a kwata-kwata.
Mm. Mm.
Ba za ki sana'a ba, ba za ki komai ba da za ki rufa kanki asiri, kuma ba zai baki ba.
Mm.
Amma idan ya tashi aurowa, sai ki ɗauka soyayyan Allah da Annabi ne fa, ba soyayyan Allah da Annabi ba ne.
Mm.
Sai je auro miki wani irin mata, ya auro miki wata professor, ya kawo miki, ya auro waye waye, ta ɗauke shi yau su yi London, ta ɗauke shi sai ke kuma an fake ki. In za ki zauna fa ki zaman ayyanki, za ki zauna ki zauna, idan ba za ki zauna ba ki san yayi.
Mm.
Idan kika ce sana'a ni ba ni da lokacin ki, shi ko zai je can a bashi kaji, a bashi waye, a bashi waye, duk ya zauna ya ci. Of recent ɗin nan, kwanan nan aka yi wani aure, wani aure da kika sani, matansa biyu. Barin faɗa miki tukuna, Hajiya Balki, zai aure wannan ya saka, ya aure wannan. Ƙarshe matarsa ta fari sai ya gaya matar da ya aura, nas da ya aura na mai aiki asibitin, sai ya gaya mata, sai ya ce matarsa ɗaya, matarsa biyu fa, uwar 'ya'yansa, sai bai ma kawo ta a cikin kason ba.
Mm. Mm. Shikenan.
Ki gaya min irin lalacewa irin nasu.
Ita reserve ce.
Da ya tashi daga ƙauyensu sai ya koma gidan matar, ya koma gidan matar da ya auren ya tare. Lokacin bata gama ginin ta ba. Kin san inda ya koma? Sai koma, aka koma ɗakin ƙaninta, suka koma suna zaune a ɗakin ƙaninta. A ɗakin kaninta da 'ya'yansa, 'ya'yansa na jami'a, saura sun yi aure. Wallahi Hajiya Balki, a wurin ya koma yana zaune.
Mm.
Da safe ba zai je aiki ba, shi yana zaune, sai ta fita tafi aiki, sai da mata habibiya, habibiya tana zaune.
Mm.
Wannan wani irin habibi ne shi? Tsakanin da rabbal izzati. To ba irin mutuwan zuciya ba ne irin wa'annan.
Mm. Haka.
Kin sani ba soyayyan Allah da Annabi ba. Idan za ta kawo masa kuɗi ko zina ya ganta tana yi, ba zai damu ba.
Mm.
To irin society da muke da shi kenan, irin mazajen da muke da shi kenan.
Gaskiya.
Kin gane?
Haka. Mm.
To wani lokacin kuma ko matar, aikin ya zama dole, babu ƙarya, aikin ya zama dole.
Mm.
Akwai wacce na sani, mijin mahaifiyarta tana nan, bata da lafiya sosai sosai, bata da lafiya, bata ma tafiya.
Mm.
Da kuɗin ita ce kuma yarta, ita kaɗai ce yarta. Da miji ya zo sai ta gaya masa cewa gaskiyan al'amari ga conditions ina, mahaifiyata bata da lafiya, ba mu da kowa, don mahaifiyata musulunta ta yi, ba wanda yake lura da ita, ni ne nake lura da ita, kuɗin abincinta, kuɗin waye waye, duk ni ne nake kula da ita. Sai ce ya ji ana ɗaura aure bayan sati 2, sai ce a'a, shi fa bai yadda ba da aiki kaza. Ta ce a'a, sake ni.
Mm.
Ta ce sake ni kawai, ba zan iya ba, sake ni, sake ni.
Mm. Mm. Mm.
Wannan dalilin yayi wannan sanadin auren ya rabu da ita.
Mm.
Kin ga irin wannan. So mu duba a tire matsalolin mu dai guda ɗaya ne dai, Hajiya Bilki, da matan da mazan, dole mu ji tsoron Allah bisin da ma'aikin su lazan.
Mm. Mm. Eh, kuma a nan daidai abin da zan iya faɗa shine zan kare mata da suke aiki, domin ni ma'aikaciyar gwamnati ce misali ko. Za ki ga akwai aikin da mata ya kamata su shiga domin taimakawa al'umma wani lokaci, karantarwa, kuma akwai aikin asibiti, amma akwai wani wajen da ko malama ko ƙasa mai tsarki kika ji, za ki ga ko wajen da mata ne zalla suke attending to mata.
Kamar karantarwa, aikin asibiti,
To kin ga inda a ce zai kasance irin munan yawwa irin haka, irin wannan wurare kuma yawwa.
kamar haka za mu yi haka, ba za a yadda ba,
Sannan kuma akwai lokacin da za ki ga aikin mata in ba su shigan ba, akwai wani daman da zai zo mace 'yar uwarki ba za ta iya samun wannan abun ba.
za a samu matsala. Yawa, shi yasa muka ce su kama kansu.
So yawwa, so kin gane irin aikin yana da muhimmanci shi ma wani lokaci, kamar da dai kika ba da shawara daga sutura, daga kamalan yadda kake gabatar da mu'amala ɗinka a wajen aikin, duka it determine. So ga gare mu mata wanda suke fita aiki su san akan cewa amana ne sosai, kamar da wancan sati muka yi magana amana, wannan aiki sukutum amana ce, because I just can't imagine ka bar iyalanka, ka bar waye, ka zo wajen aiki ka ci amanan aikin, domin aikin shi kanshi ka ci amanan shi, domin da zaran ya samu akwai wani abu da ke shiga bayan abin da ka zo ka gabatar, dole an ci amanan wannan aiki sosai.
Amana ne suke al'umma. Na'am, na'am, sosai, tabbas tabbas akwai matsala. Wata sai ki gane ta bata promotion ɗin da ba kanta, tana nan tana bibiyan oga.
Sosai. Haka ne.
Wata kuma sai ki gana wulaƙanta ta saboda ta ki ta ba da bori kai ya hau ta, ana ta wulaƙanta ta.
Haka. Haka.
To eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne
So kiga irin waɗannan suna ɓata dama ga wasu matan da suke wannan abun gaskiya. Kuma kamar yanzu yanda ko da a ce misalin namijin ma yana kawowa, za ki ga wani lokaci sai an haɗa hannu da ƙarfe a yanayin rayuwan. Kin kawo shi ya kawo domin abubuwan su tafi.
sosai. Aikin san mun daɗe muna faɗa cewa ba, mun daɗe muna faɗa cewa society da muke ciki yanzu, ƙarya ne namiji ma ya iya riƙe kashi kaɗai.
Haka. Mm.
Wallahi sai ɗaya, sai ɗaya.
Gaskiya dai kam.
Akwai maza kan wanda suke riƙe iyalinsu, wallahi sosai suna riƙe iyalinsu, Allah ya saka musu da alkhairi.
Sosai.
Wallahi suna ƙoƙari tsakaninsu da Allah kuma suke yi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Haka.
Akwai maza haka, amma akwai wasu Yan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai Allah ya rufe asiri.
Mm. Wa inna ilaihi raji'un. Haka. Haka.
Akwai haka. Wasu kuma wallahi, Hajiya Bilki, ba su da hanyar shi ne, ba su da shi.
Mm.
Wasu kuma zaki samu karayan arziki ne ya same su, matsala aka samu, jarabawa suka hau, su rasa yadda za su yi.
Mm. Haka.
Suna so su yi wa iyalin amma babu, za su rasa yadda za su yi. Duk akwai irin wayannan.
Haka.
Amma abin da muke so shine mata yanzu muna zubar da kimar mu da darajar mu. Gaskiyan al'amari, ba ga 'yan mata ba, ba ga zaura ba, ba ga matan aure ba. Mun yi zama da wata bazawara, tana ce mun yanzu abin tsorata ta yake, ita tsoron maza take ji. Ta ce sai kin ga mutum da kamala ya zo, ta ce a cikin 100 in za su neme ki zaura, dukkan 99 duk suna nema su yi zina ne da ke. Ta ce 99 kowa sai kin ga mutum yana nema ya zina da ke.
Subhanallah. Mm.
To irin wannan abun, to wannan dai a taƙaice shine yake ba wa kowa tsoro a cikin yanayin.
Haka.
Shi wannan mutumin da ya hana matarsa watakila barin aiki, watakila akwai abin da yake gudu.
Eh. Haka.
So tarin yawa kin ga yanzu ba a iya riƙe marayu sai ɗaya.
Sosai kuwa, malama.
Ba a riƙe marayu. Za ka zo ka kwanta ka mutu ka bar 'ya'yanka, wallahi wani lokacin haka za a bar wa uwar da 'ya'yanta je ta yi ta fama.
Haka.
Idan ba ta samu, akwai wanda wacce na sani da mijin ya kwanta ya mutu, ita aka dora, tana da takarda, ita aka dora akan aikin mijinta, aka dora akan mijinta.
Haka. Aikin mijin, haka sosai.
Yau ina baki labari, 'ya'yanta duk sun yi karatu, sun yi waye, sun yi gaba, sun yi gaba. To magana dai ɗaya ne da za a kamar da kika faɗa, a sa misali kamar ki je ki nursing din as a nurse, you understand?
Mm. Mm.
Sa'an nan ki zo ki duba ki ga irin matan da suke yin siyasa yanzu, in ba yanzu watakila da ake ƙoƙari a dan gyaggyara one or two ba, wallahi duk wata mata mai siyasa in ba ta ce mata yar iska, a ce mata yar iska, ki ta bazar bazar, ki ta ihu a cikin mutane, ki ta abin da kika dama, ba kama kai ba komi a cikin al'amarinki.
Mm, mm, mm. Ta sai kira a riƙa ganta 'yar iska sosai kuwa. Mm. Sosai kuwa. Kamalan ma ai ko yaya, yes.
Kowane namiji a wani ki sake gyale kina bazar bazar, ya taba ki ta nan, ya taba ki ta nan. To kowa na ganin wata wannan, to kowa ya ɗauka duk wanda suke wannan abu, amma akwai nagari ai, ba wai babu ba.
Da 'yan haka akwai.
Kin gane irin wannan abu?
Haka.
So shi yasa kowa a tsorace yake, kowa a tsorace ciki. Wannan dai shine dalili. Amma dai gaskiyan al'amari, mata ya kamata mu san cewa mu iyayen al'umma ne.
Haka.
Ya kamata mu san cewa za mu kwanta, za a tada mu, za a tambaye mu. Ya kamata mu nema ma 'ya'yanmu kima da daraja da martaba. Ya kamata wata ran mu san cewa mu tsaffi ne.
Haka.
Ya kamata mu san za a yi binciken 'ya'yanmu kafin a aure su, wata akan uwarta ko ba za a aure ta ba.
Wallahi haka ne, malama, sosai kam.
Ba za a aure ta ba, ba za a aure ta ba. Yanzu mun zo mun da mun ce 'ya'yanmu suna zaune, a zo a ce a watakila 'yar za a ganta kamammiya, da gaske kamammiya ce, sai a zo a ce ah, sai nan kamar an ce yar wacce ne, eh, yar ne, yar wacce.
Haka ne. 'Yar wacce ce. Eh, wannan fitsararriyan
To idan ka kuskura ka aure ta, baba ma zai iya ce zan maka baki, mama ta ce ba ruwa, ba za mu haɗa zuri'a da su ba tunda ana gado, ba za mu iya.
an riga an ɓata.
Kin ga an bata, kin ga an bata. Amma idan zaki je aikin ki, misali an sama miki aiki, tunda yanayi ne, an kama miki aiki, kin san zaki kama jikinki, zaki kama martabarki, zaki kama kimarki, kin san wannan.
Haka.
To idan aka je, in kina kwaɗayin a nata da za a baki ne, waye waye, in zai kama hanya ya tafi, aka ɗauka aka baki, ka ce a ku je kawai, ni kan na bari saboda ni mijina ma ba zai bani in tafi ba. A tafi ba a miki promotion din ba, abin da kike ci Allah ya sa mishi albarka.
Mm.
Dole sai a miki promotion dan sai an je wani gari da ke, ba zai yiwu ba ai. Wata kuma in an yi tafiyan da ita ma, yanda take bazar bazar, ta yi magana da wannan, ta yi magana da wannan, ta yi magana da wannan, kai abin da ya fi abin tsoro ne.
Haka ne.
Da ana yin irin na Saudiya ne misali, a ce mata tu mata, eh, maza tu maza, a yi, ko kuma a ce gwamnati su fito da wannan, kina aikin, eh, zaki tafiya, eh, zuwa wani gari, to kira mijinki, za mu miki visa tare ku tafi da mijinki.
Mm. Mm. A tafi tare.
Ta mutunci ai, ko ba mutunci?
Mm, mm. Haka.
Dan wa zai baki shi? Ya gwammace ai ya ganki yar fes fes parasol, ya ganki yar fes fes, sai ya ce ku sa mun tafiya da ita.
Babu. Akwai wani da na taɓa karanta social media tana cewa da Allah tana neman shawara. Ta ce aikin da take zuwa interview duk abun ta sani. Amma yawancin abun da sai ta rasa me yasa ba a ɗaukanta. So sai last one da ta je, so sai bayan har an gama interview ta je ta samu irin human resource head ɗin. Ta ce ita me yasa irin tana son ta fahimci menene because irin wannan abu.
Duk abin ta iya.
Sai ce in gaya miki gaskiya, ta ce eh. Ya ce ba wanda ya taɓa faɗa miki? Ta ce a'a. Ya ce gaskiya yanayin dressing ɗinki. Because kina saka hijabi har ƙasa bayan da za a ɗauke ki. Kuma dama a sha gidansu yayunta suwaye suna faɗa mata in za ki je interview ki cire wannan abun domin in kina saka shi bayan da za a ɗauke ki, domin definitely aka gani za a ce bai yi ba.
Wallahi ba
To shin take neman shawara ko za ta ɗan rage guntun hijabin ta ko yaya ne da irin wannan abun.
za ta rage ba, ba za ta rage ba,
I saw it at Facebook, social media, so
ba za ta rage ba. Shawara Balki, ba za ta rage ba, ba za ta rage ba. Idan za a ɗauke ta da haka, a ɗauke ta. Wani lokacin tana zaune cikin ikon Allah, hanyar Allah zai buro, za ta samu.
Haka ne.
Amma idan har ta yi haka, to shedan ya defeating, shedan ya defeating.
Yes, win.
Idan za ta rage, an jima za ta zo ta yi wayewa don dressing ɗinta, don dressing ɗinta ne gwara ta bi san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan dai dressing, tunda ta iya ta ɗauka kawai ba alkhairi ba ne ba ma, ta ɗauka ba alkhairi ba ne.
Bane gare ta.
In dai har alkhairi ne, wallahi Allah zai bata.
Gaskiya.
In alkhairi ne Allah zai ba to ta ɗauka, Allah yana kare ta, domin wani hannun ga Allah baiwa ne.
Haka ne. Baiwa ce sosai kuwa.
Da za ta samu aikin ma, watakila lalatattu a ciki za su lalata ta, saboda suna tsoron wannan sutura ne, ba wani abu ba ne. Wannan shine gaskiya al'amari.
Haka ne.
Shawara mai girman gaske da duk waɗanda ba suke wannan, ki bari ki faɗi wannan alkhairi. In Allah ya toshe miki ta wani, zai buɗe miki ta wani cikin ikon Allah. Ki sa tsoron Allah a gaban ki, ki sa kawai tsoron Allah, ki sani cewa ba za ki iya fufitin din dressing ɗinki da tsoron Allah saboda shiriritar banza ba.
Haka ne.
Gaskiyan al'amari, gaskiyan al'amari.
To, wanda suka aiko wannan tambaya, muna fatan kun ji abin da malama ta ce. Idan wanda suke aiki, sai a gyara yanayin fita da kuma mu'amala.
Fita, mu'amala.
Gaskiya, domin mu'amalan yana daga cikin abin da maybe wani lokaci mazan da suke aiki din su da su je su yi. Kuma sai su koma su ce wai iyalansu na gida ba za su yi ba.
Sosai, kuma su zo su ba da labari. Eh, eh, saboda sun san me suka yi ai.
Bayan sun je can sun je sun wannan.
Oh.
To gaskiya dai kam. To malama, mun gode sosai, Allah ya saka. A masu kallo da sauraron mu, ina mana fatan alkhairi, sai idan Allah Ubangiji ya kai mu wani sati za mu dawo da wani.